Bisa kan takarda farakal da alƙalami da taddawa tuni sun bushe. Dudu Muhammadu, wanda aka san da sunan Dudu Rahama, ya zama Dudu Tarayya domin ya rungumi jama'iyyar PNDS Tarayya a cikin wato ƙasar nan tamu. Wannan gagarumin sabga ta samu karamawar tubarkalla tururuwar al'umma maza da mata waɗanda suka ma cibiyar jama'iyyar ta PNDS Tarayya, wato siège na nan cikin birnin Damagaram ca, domin kawo tasu gudunmuwa su ga kuma yadda wannan al'amari zai wakana, inda aka samu shika-shikan wakilan jama'iyyar na ƙasa gabaki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin shugaban jama'iyyar na huskar jihar Damagaram, wato shugaban biran zartarwa na jihar Damagaram, ɗan majalisar dokoki wato Alhaji Ahmadu Umaru. An soma wannan sabga da fatiya, sannan aka kai ga taken jama'iyyar, aka ba kuma makaɗa 'yan kaɗe-kaɗe da rere wuri kamar su Hajiya Abida Illo da Rashida waɗanda suka sheƙe tasu ayar. Jiran kaɗan kuma babban jami'i wato coordinator na birnin Damagaram, Alhaji Abdulkadir Mai Dawa, ya yi huɗubar barka da zuwa. Bayan haka ne aka kai gadan-gadan ga wato sanarwa ta bayyana haza Dudu Rahama ya koma jama'iyyar PNDS Tarayya.
Na canja sheka, na komo jam'iyyar PNDS Tarayya. 'Yan uwa, siyasa aikin mutanen kirki ne. Mutumin kirki shi ya san mutumin kirki. Don haka 'yan uwa, babu mamaki idan cewa yau an tsince ni a cikin wannan jam'iyya. Dama ai ja alhaq wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqan. Ai gaskiya ta zo ta kori ƙarya. Sai alfahari da shugaba Bazoum Muhammad. Allah ya ba mu ɗa, ɗan da Ubangiji ya sa ya yi taho yau a duniya maganar sa ake yi. Allah ya ɗauki ƙasar nan nan mutum miliyan 22 ya miƙa masa, kan goya masa baya. In kana son ka ga gaskiya ka bi ta kai aiki da ita, ka zo ka goya wa Bazoum Muhammad baya. Mu taru mu tsirar da ƙasar nan.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya wakana a nan birnin Damagaram. A jiyan kuma sai aka kwarara aka nufi wato can ma'aihuwar Dudu Rahama, ina ne wato garin Gure. Garin Gure inda can ma al'ummar karkarar suka ce in baka yi ba ni guri. Tururuwar jama'a ce ta riƙa kwararawa, amma keke hilin da aka keɓe na dan samari da 'yan mata domin halartar wani babban taron gangamin. Nan babu shakka jam'iyyar PNDS Tarayya ta tabbatar da cewar ita ce wato jam'iyya lamba 1 a dukkan faɗin ƙasar nan. A Gure, kamar yadda aka yi a cikin birnin Damagaram, an saurari jawabai da harko magatakarda da kuma shugaban jam'iyyar wato na section Mamadu Mamadu wato Mari. Bayan haka ne aka ba Dudu Rahama fage, nan ma ya bayyana haza komawar shi jam'iyyar PNDS Tarayya, inda nan ma ya nuna cewar kalkashi kalka kara irin ɗimbin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke yi domin wadatar da al'ummar ƙasar nan a samu kuma ci gaba mai ɗorewa suna daga cikin abin da ya sa ya runguma wannan jam'iyya. Wannan rungumar jam'iyyar PNDS Tarayya da jama'a ke ci gaba da yi, babu shakka ana iya cewa ɗan majalisar dokoki wato deputy national Alhaji Ahmad Umaru, shugaban biran zartarwa na jihar Damagaram, tabbat ana iya cewa ya hau kan wannan mukami na jagorancin PNDS Tarayya a nan Damagaram da kawar dama. Cikin hudubar da yi, ya ma Allah maɗaukakin sarki godiya, ya yi murna da nuna jin daɗin shi matuƙa domin irin wannan tururuwar jama'a da ke rungumar PNDS Tarayya. Babu shakka ana saran cewar jama'iyyar za ta iya hudda suya daga cikin wuta in Allah yarda.
Dudu Rahama tun hutata ta farko da muka tahi Malawa tare da shi muka je. Kuma alhamdulillah can ma mun karɓi kamara da yawa wanda suka shigo mu daga jam'iyyoyi iri-iri. Don haka na ce kamara da Dudu Tarayya da su kingin duka kingin kamara da wanda suka shigo mu, mun karɓe ku da hannu biyu. Muna murna shigowar ku, Allah muku albarka.
Dudu Rahama PNDS muna marhaba, Baba Bazoum ya yarda kai masoyinmu ne.